Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na uku. Ta ɗauko biredin nata ta soma ci tana kora da lemon. Ta gama ta yi sallar isha, sannan ta karkaɗe gado ta saki net ta kira Ashraf. Ya katse kiran ya kira ta kamar yadda suka saba. "You are more beautiful in person. Kin fi kyau a zahiri," ya ce da ita da dukkanin gaskiyarsa. Firdausu na da wani irin baki mai kyau. Baya cikin mazan da suke son fararen mata ko kaɗan. Kayan da ta saka sun zauna mata a jiki, ta yi kyau sosai. Ta yi mishi 100%. Ya ji ta ƙara kwanta mishi a rai. Ta yi murmushi mai sauti. Ba ta da zaɓi a kan mijin da za ta aura. Kawai ya kasance tsabtsab da shi, sannan kuma ya iya soyayya. Mai kula kawai. Ta kuma samu hakan a wajen Ashraf Mustapha. Anya akwai abin da ya fi wani naka ya kawo maka ziyara kana ɗan jami'a a wani gari? Tunanin da Firdausu ta dinga yi kenan bayan ziyarar bazata da aka kawo mata. Tana kwance ne ranar Asabar, ba ta da lectures. Ta yi wanka ne ta samu waje ta kwanta, bacci yana neman ɗaukar ta, wayarta ta yi ƙara. Ta ɗauko ta ga sunan Anti Maimuna ne. Tafiya babu ko sallama Firdausi. Idan sai yaya bisa gaya min ba, ke ba za ki gaya min ba? Dan murmushi ta yi, ta ba ta haƙuri idan bata san me za ta ce ba. Ita gaba ɗaya mata manta da wata Anti Maimuna. Tana son su, tana ƙaunar su. Amma dai kawai ita idan ba 'yan gidansu ba, ba ta damuwa da kowa sai Ashraf. Wani hostel kike? Amina, ta ba ta amsa. To ki fito za ki ga yayanki Munir ya zo ku gaisa. Bata jira me za ta ce ba ta kashe wayar. Firdausu ta ɗan rintsa idanunta ta buɗe. Har ga Allah ta gaji, kuma bata saba da 'ya'yan Anti Maimuna ba, don haka babu wata murna da ta yi. Duk maza ne su huɗun kuma sun girme ta. Ta ɗauki hijabin da ta sa, ta ɗan fesa turare ta nufi waje. Allah ya sa ma ta gane shi don ta daɗe bata ga yayan nata ba. Sai da ta tsallaka kusa da convocation hall inda ake ajiye motoci ta hango motar gidan Anti Maimuna. Yawanci idan ta zo biki garin Kano da mota ake kawo ta. Ta taɓa shiga masu biyu a shekarar da ta gabata. Lokacin da ta je mata hutu ba wannan ɗin ba ce. Tana ƙara sa wajen mota ta ga an buɗe ƙofar baya an fito. Anti Maimunan ce, nan da nan ta ji farin ciki ya cika ta. Anti Maimuna! Ta faɗi sunan tana ɗan risina ta gaishe ta. Bata amsa ba sai rungumota da ta yi tana dariya. Firdausu ta shaƙi sassanyen ƙamshin turaren Anti Maimuna. Gayin matan na matuƙar burge ta. Doguwar rigar leshi ce a jikinta, orange da green. Sai mayafinta shi ma akwai kalolin a jiki. Daga gani ka san sun sha kuɗi. Anti Maimuna ba ta rabo da ababen kwalliyar hannu, sai dai idan za ta kwanta ne take cire su. Yanzu haka hannayenta na dama ɗauke suke da wasu mulmula-mulmulan awarwaraye guda huɗu na gwal. Akwai zobbai na gwal ɗin a hannunta na tsakiya da kuma na gefen shi. Ɗaya hannun kuma agogo ne green kala da ya shiga da kayanta, sai zoben azurfa da kuma wani mahaɗin ɗan kunnenta da sarƙa. Ya makaranta Firdausi? Ta tambaye ta haƙorinta na maka na bayyana. Lafiya ƙalau. Daɗin ganin Firdausi ya mamaye zuciyar Maimuna. Bata sani ba ko don bata da ‘ya mace ne take wa Firdausi so na daban a cikin ‘ya'yan yayan nata. Duk lokacin da za ta ganta sai ta ji wani farin ciki mara misaltuwa. Babu wata matsala ko? Karatun ba wahala? Idan da wani abu ki gaya min kin ji. Tana magana Firdausi sai kaɗa kai take tana murmushi. Munir, zo ka taya ta kai kayan nan hostel ɗin. Ba za ta iya ɗauka duka lokaci ɗaya ba. Sai lokacin Firdausi ta lura da shi zaune a gidan gaba. Da ɗan duka ta gaida shi, ya amsa yana fitowa daga motar. Boot ɗin ya buɗe, ya ciro wani ƙaton kwali da kuma wata leda. Ya miƙa mata leda ta gaba yana binta a baya. A katangar hostel ɗin ya tsaya, ita kuma ta shige ciki da ledar. Ta dawo ta ɗau kwalin ta kai ɗaki, sannan ta dawo ta yi masa sallama. Anti Maimuna ta ɗauki kuɗi ta dunƙula mata a hannu tana ta zuba godiya. Kwalin shaƙe yake da kayan shayi dangin su madara da Milo, sai cornflakes irin na kamfanin Kellogg's da su Golden Moon. Kayan ƙwalama kuma har da su chocolate da alawoyi kala-kala. Wasu abubuwan cin biredi ma sai a gidan Anti Maimuna ta taɓa ganin su, duk an haɗo mata da su. Su jam da spread kala-kala. Ledar kuma toiletries ne da kayan kwalliya na budurwa irin ta. Babu ɓata lokaci kuwa ta kira Abba take gaya mishi. Ya nuna jin daɗin shi sosai, ya bata mama da Amina suka gaisa, suka yi sallama, sannan ya kira ƙanwata shi.
Tana gama zana jarabawa ƙarshe ta first semester, ko ɗaki bata koma ba. Kafin ta baro ɗakin ta riga da ta yi masa sallama. Bata ɗauki kayan sakawa ba sai ɗan turare da kayan kwalliyarta a wata jaka da ta saya da ake makalawa a hammata. Wayarta ta soke a cikin breziyarta bayan ta kashe, tunda doka ce ba a shiga da waya a ɗakin jarabawa. Sannan ba za ta barta a cikin jaka ba, kafin ta fito an yashe mata shi. Daga ɗakin jarabawa sai bakin gate, inda ta hau mota da ta sauke ta a flyover. Ta hau sama, ta samu mota kamar yadda aka yi mata kwatance. Ashraf ma tun daren jiya ya zo suka yi sallama. Shi yana da sauran fefa biyu da zai zana. Bata daɗe ba mota ta cika. Bata damu da matsuwar da suka yi ba su huɗu a baya. Burinta ta ganta a cikin gidansu. Kwankwason wanda ke gefenta sai sukar ta yake, amma haka haƙuri ya zame mata dole. Ana kiran sallar la'asar tana yin sallama. Da sauri ta gama mata ɗago daga shanyar waken da take bazawa. Bata gaya masa zuwanta ba. Sun dai san yau za ta gama jarabawa. Firdausu, ashe kina tafe? Oyoyo, oyoyo. Firdausu ta ƙarasa ciki ta rungume mama suna dariya. Gidan babu kowa. Ta sani su Amina tun 3:30 suke wucewa Islamiyya. Bar kawai na alwala ne sallah kafin na zauna mama. Yunwa ma nake ji. Akwai alala Abubakar, sai ki ci kafin na gama tuwo. Firdausu ta ajiye jakarta kan tabarma, ta tafi bayan gida ta rage mararta, sannan ta fito ta yi alwala, ta ɗau hijabin mama ta yi sallah a nan kan tabarma. Tana cin alala gwangwanin da wani yaji mai daɗi suna hira da mama da take gyaran waken da ya bushe. Abba ne ya fara dawowa, sosai ya dinga murna ganinta, ya kasa ɓoyewa. Ya watsa ruwan sanyi saboda zafin gari, ya sauya kaya, ya zo ya zauna suna hira da shi shi ma. ‘Yan Islamiyya suka dawo, sai kuma Abubakar, sannan Ismail. Da aka yi sallah magariba Abba bai shigo da wuri ba. Biyawa ya saya musu tsire, kowa tsinke ɗaya ɗaya da biredi manya guda uku. Sai da suka ɗan rage hanya da tuwon kafin suka sassaka tsiren cikin biredin suka ci. Washe gari tun bayan sallah asuba ta jiyo muryar mama da Abubakar ta fito. Kuɗi ta ga ta miƙa mishi tana cewa maza maza dan Allah ka je ka karɓo, tunda ya ce gashi nan ƙarasowa. Mama, me za a karɓo? Firdausu ta tambaya bayan Abubakar ɗin ya fice da hanzari. Manja ne na siya, shi ne mai motar ya ce gashi nan ya kusa zuwa. Manja kuma mama, me za a yi da shi? Alala. Ismail, zo ka miƙa min markaɗen nan, yi sauri, in ya so sai ka koma baccin kafin lokacin makarantar ya yi. Tana nan tsaye tana kallo Ismail ya zo ya ɗago kitan ya fice daga gidan. Mama kuma ta shiga ɗaki, ita ma sai ta wuce ta kwanta. Da ta kuma fitowa sai ta tarar da ƙatuwar tukunya a kan murhu. Mama kuma tana zaune da gwangwanayen madara a gabanta tana ta shafa musu manja. Mama, alala zaki? Na biki? Ta tambaya tana zama kan ‘yar zama da ke kusa da maman. A'a, na saidawa ne. Baki jima da tafiya makaranta ba na fara sana'arsa. Mamaki ya cika Firdausi. Abun mamaki, wai mama da sana'a. Ita bata taɓa hango mahaifiyarta da wata sana'a ba, bata taɓa haɗa su a jimla ɗaya ba. Me yasa? Kuɗin makaranta Firdausi. Yanzu ma kin ga har Ismail ya biya kuɗin wannan shekara. Abubakar ma nema yake ya koma digirin nasa. Duk da ya ce shi zai dinga ƙoƙari ya ga ya biya wa kansa. Ga naki ke ma, ga ƙannanki. Ta ga sauyi sosai a gidan nasa tsakanin jiya da yau. Duk da dai tuwon da suka saba ci duk dare shi suka ci, sai ta ji kamar ya ƙara daɗi. Ta danganta hakan da cewar ta kwana biyu bata ci abincin gidan nasu ba ne. Tsiren da Abba ya siya kuma ta ɗauka kawai murnar dawowar ta gida ne domin ya nuna farin cikinsa. Yunifom ɗin ƙannen nata ma kamar sabi ta gani a jikinsu. Yanayin jikin mahaifiyarta ma ya canza. Ko dai dan ta kwana biyu bata ganta ba ne. Allah ya sa albarka mama. Amin. Ta amsa tana murmushi. Da maman tuwon zaki ci? Ko kuma koko da waina geron da babanku ya saya miki zaki ci? Firdausa ta faɗaɗa murmushinta. Bari na yi brush in zo in ci wainata. Tuwon kan sai dai ko da rana. Da ta gama cin abincin, sai ta taimaka mama wajen daka tafarnuwa da za ta ƙara a kan yaji. Ita kuma mama tana jera gwangwanayen da za ta zuba alalan a cikin tukunya. Kin ko kira babu ki Maimuna? Da Firdausa ta girgiza kai alamar a'a, sai ta ci gaba. Dan Allah ki kira ta ku gaisa, ki ce mata kin da hutu. Ranar da ta ji kin tafi biki ji mitar da ta dinga yi ba. Daga Zaria ma sai da ta biyo ta nan ta ɗora wata mitar. Ki dinga kiranta, kin san yadda take ƙaunar ki. To mama, kawai Firdausa ta faɗa. Za ta kira ta ɗin. Za ta dinga tura mata saƙo duk Juma'a idan bata manta ba. Zuwa 12 har an fara zuwa sayan alala. Wani almajirin maman ta ke miƙo kuɗin yana miƙa masa alala.
Wasu a leda suke saya, wasu kuma da kwanukansu suke zuwa. Firdausu ta mai da hankali wajen ganin adadin manjan da ake zubawa da kuma yajin. Aikin da yawa. Ana juye alala, ana wanke gwangwani, ga ƙulle-ƙulle ko zube-zuben kayan haɗin cin alala. Kafin na cikin tukunyan ya ƙare, an kuma zuba wasu a gwangwanaye ana jiran a sauke su kuma a ɗora su. Farin cikin yadda ake saya alala baya misaltuwa a wajen Firdausi. Kafin la'asar sun gama sun wanke tsakar gidan tas, sun yi wanka, an ɗora tuwon dare. Ita Firdausi da rana ta ɗan ci tuwon mama, ta juye almajirinta Yahuza sauran ya ci. Da zai tafi ma ta ɗan saka mishi alalan ya tafi da shi. Baya karɓan kuɗinsa, ya ce sai za shi gida sai a haɗa mishi a bashi. Sai lokacin Firdausi ta ɗauko wayarta ta ga miss call ɗin Ashraf da messages ɗin shi biyu. Ta zauna ta soma kiran wayar shi, tana yaryaɗa manja akan alala guda huɗun da za ta ci. Da ya amsa wayar sai ta fara bashi haƙuri. Kin je gida kin manta da ni. Ban isa ba ai, aiki nake taya mama. Aikin me? Sai ta kasa ce mishi aikin alalan sayarwa. Ta ce mishi aikin gida kawai. Ba ta san abin da ya sa ta kasa gaya mishi ba. Ko don ta gane shi ɗan masu kuɗi ne. Wayar da yake riƙewa Samsung ce mai shafawa. Kayan da yake sakawa, ƙamshin da yake, uwa uba hidimar da yake mata. Da wuya rana ta fito ta faɗi Ashraf bai sayi wani abu ya kawo mata ba. Kawai tana zaune a hostel zai kira ta ta fito ya miƙa mata leda. Yawanci abinci ne, ko idan sun yi waya ya ji tana lectures ba za ta samu komawa hostel ba, to zai kira ta ya kawo mata abinci, ruwa da lemo. Idan bai kawo mata ba, to za su fita tare su ci. Farkon fitar su cin abinci a Frizzlers da ke cikin social center kunya ce ta kama ta, sai take jin kamar kowa ita yake kallo, amma cikin ɗan lokaci ta saba. Har wajajen cin abinci na wajen makaranta suna zuwa. A wata joka ruwan toka yake ɗaukar ta ya kai ta. Ya ce mishi ta abokin shi ce Bawa. Shi yasa da ya rashin lafiya 'yan ɗakinsa suka ce lalle sai ta yi mishi farfesu ta kai mishi. Debora ce ta shiga kasuwar Samar ta siyo nama ta ce gashi na a yi masa farfesun. Sun san irin hidimar da yake mata, ita da Kaltuma ma sun sha gaisa da shi. Su kansu yana yi masa aike. Ranar Lahadi ce suka sa ta a gaba sai da ta girka mishi farfesun. Lokacin Debora ta dawo daga morning mass, ita Benedita zuwa church bai dame ta ba. Don da suka fara wannan semester ɗin sau ɗaya ta je. Alice da ke kwance akan gadonta bata kula su ba, ba kullum take da kirki ba ita. Rigimammiya ce ta ajin ƙarshe, babu wanda bata faɗa da shi ba a ɗakin. Har ƙarar Benedita ta yi. Sai 'yan ɗakin suka haɗe mata kai suka ce babu inda Benedita za ta je, sun yi squatting ɗinta. Aka yi uwar watsi, ta saka Benedita kwashe dukkanin kayanta daga kwanata, sai sauran ne suka amshe ta suka aje ta a wajensu. Sun yi kusan sati ba ta kula su suma, daga baya kuma aka ɗinke. Har kusan damba suka yi da Debora, Allah ya taimaka dai suka tsaya a zage-zage da ɗora juna alkaba'i kala-kala. Ta yi da Kaltama akan bokiti, ta yi da Firdausa akan ta kashe risho. Wai dan mai Firdausa za ta kashe musu risho a ɗakin, bayan da cikinsu babu wanda baya kashewa cikin ɗakin. Aka samu aka sasanta, sai aka yi maslaha, aka ce to kowa ya dinga kashewa a waje. Kaltima da Debora ne suka raka ta gidan da Ashraf ɗin yake a nan Samaru. Ita da Kaltima hijabinsu suka ci, yayin da Debora ta saka riga da wando, ga gashi har kusan ɗuwawu wanda aka yi shi ja, baƙi da kuma shuɗi. Yar gayu ce ta ajin ƙarshe, ko ruwa za ta je saya sai ta shafa hoda da man leɓe. Gate ɗin gidan baƙi ne wanda ya shiga da farin fenti. Ba bene ba ne kamar mafi akasarin gidajen ofke da ke Samarin. Da sallamarsa suka shiga, suka tadda wasu samari biyu zaune a dakalin ƙofar wani ɗaki. Debora ce ta tambayi Ashraf don su fito su kasa kallonsa suka yi, kasancewar ɗaya babu riga a jikinsa, ɗayan kuma amulas ce. Dan ƙwanƙwasa ƙofar Debora ta yi ta murɗa, ta sa kai, su kuma suka bi bayan ta zungui-zungui. Firdausu ta ƙare wa ɗakin kallo. Ɗakin babba ne ba laifi, saboda akwai kujera mai cin mutum biyu, grey color, wanda akwai littattafai da wasu kaya da suka cinye rabin shi. A bangon ɗakin akwai yar TV maƙale da bango wanda a kashe take, duk da cewar akwai wuta kuma fanka na wulwulawa. Akwai wardrobe milk color. Ƙofa ɗaya bata gama rufuwa ba saboda akwai wasu kaya da aka sakala a jikinta. Sai katifar da Ashraf ɗin ke kwance, rubda ciki ya kwanta, hannunsa ɗaya na kan farin tiles ɗin da aka jere ɗakin da shi. A hankali ya ɗago idanunsa da ke shanye saboda mura, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. A kan Firdausu ya tsaye da idanun nasa, ya yi murmushi sannan ya tashi zaune. T-shirt ɗin jikinsa baƙa ce mai ratsin ja, sai wandon yadi fari.
Sun shagala da kallon juna shi da Firdausi, sai Debora ce ta yi magana. Ya samu suka gaisa da muryar shi wacce kana ji ka san mura ta yi masa mugun kamu. Da ya musu tayin zama, sai Kaltuma suka zauna akan kujera ita da Debora. Firdausi ta jingina da bango. "Ba za ki zauna ba?" Ya tambaye ta yana kallon gefen katifarsa. Sai ta girgiza mishi kai ta ce sauri suke. Sun zo duba jikin nasa ne suka kawo mashi abinci. Sosai ya dinga gode musu, ya raka su har bakin gate sannan ya koma ɗakin. Firdausi ta ɗago, sai ta haɗa ido da mama da ta jima tana kallonta. Babu shakka Firdausi soyayya take. Ta ga yadda ta yi murmushi cike da kunya. Leɓenta ya motsa sannan ta sauke wayar. "Saurayi kika yi, Firdausi?" Tambayar mama ta fito kamar ansa take ba kanta. Firdausi ta sauke idanunta, sannan ta juya cokalinta cikin manjan da ke kwance a ƙasan farantin. Alala ɗaya da rabi ce ta rage. "Ɗan makarantar ku ne? Ya sunansa? Wani gari yake? Ina kuka haɗu?" Mama ta hau tambaya babu ko jinkirtawa. "Eh, a Abuja suke." Sai ta buɗe baki ta ce mama a Facebook suka haɗu? Ba za ta iya ba gaskiya. "Karatu ɗaya kuke kenan? Ajin ku ɗaya?" "A'a mama, shi a level 2 yake." Mama ta gyaɗa kai. Ta lura Firdausin kunya take ji, ba ta son magana. "Kar ki bari ya ɗauke miki hankali daga kan karatunki. Ban ce kar ki kula shi ba. Kin kai lokacin tsayuwa da namiji. Idan ban manta ba, tun kina sakandare kika fara tsayawa da." Bakin da Firdausi ta turo ya saka ta yi shiru. Ta yi dariya. "Na bar magana, amma dai a mai da hankali kan karatu, tunda kin fara to ki yi ƙoƙari ki gama." Kowane ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Duk kyawawan halaye da ɗabi'un da mutum yake da shi, sai ka tsinci na ƙasa ko da ɗaya ne a tattare da shi, ko a halayya ko a ɗabi'a, ko babba ko ƙarami, ko a ɓoye ko a bayyane. Haka nan Ashraf, tunda ya kasance a cikin jinsin ɗan adam. Duk yadda yawa Firdausi, yadda kula da tattalawan da yake mata ya kai mata ko'ina, duk haƙurin shi akan lamarinta da ma mutanen duniya baki ɗaya, ya kasance yana da wata ɗabi'a guda ɗaya da bata so. Ba ita ba ma, duk wani mutum mai hankali dole ya kyamace shi, shan wiwi. Da farko bata san yana sha ba, takan dai ga wasu a cikin samarin gidan suna sha idan ta je. Ta ranar da suka je duba Ashraf ita da su Kaltume, sai ya zamana takan je ita kaɗai ma. Idan ta shiga Samaru, takan biya sai ya raka ta har campus gaban hostel, ko kuma haka kawai ma tana zuwa ta yi kallon TV ko su kalli series a laptop ɗin shi, ko ta taya shi gyaran ɗakin shi, ko ta yi girki a kicin ɗin shi da ke mana a cikin ɗakin idan ta yi ra'ayi. Ranar da ta kama shi, bai san za ta zo ba. Sun yi magana akan cewar an yi fixing lectures ƙarfe 5 zuwa 6 na yammacin ranar. Idan ta dawo sai ya zo ya ɗauke ta su fita. Sun kai kamar ƙarfe 3:15 kafin class rep ya sanar musu cewa malamin ya kira ya ce ya fasa zuwa. Masu tsaki da gunaguni suka yi, masu murna na yi. Da ɗauko jakarta sai kawai ta wuce gidan da Ashraf yake. Yana zaune kusa da Bawa suna banka huhunsa hayaƙi. Ta san bambancin sigari da taba. Ta sha zuwa ta ga Bawa ko Ezat suna naɗa taba kamar yadda suke kiranta, wato wiwi. Don abin na bata haushi da takaici har ya fara burge ta saboda mamakin yadda hannayensu ke naɗe takarda su saka harshe su ɗan shafa yawo a ƙarshen su manne ta. Da ta sani tun lokacin da ta fara gane Ashraf na shan wiwi da ta guje shi, tunda ta yarda ba za ta iya rabuwa da shi ba. Da ta guji inda abokansa suke. Da ta sani ta ji kashedin da Ashraf yake mata akan Bawa. He's not a good person. Ba mutumin kirki ba ne. Da ta sani da bata yi kokonto akan maganar ba, ganin shi Ashraf ɗin na mu'amala da shi. Da ta sani ranar da ruwa ya tsuge mata a hanyar koma gida daga kasuwa, da ta wuce hostel a haka, ko da iska za ta kayar da ita ruwa ya tafi da ita. Da a ce Firdausu ta sani da lokacin da ta isa ta tarar da Bawa na naɗa taba, da ta juya. Da ta sani da Ashraf ya ce baya nan, da ta juya ta fita a haka. Da a ce ta san Bawa zai mata tayin zuƙa ɗaya, da ta juya mishi ƙeya. Da bata ƙarasa inda yake ta amsa ba, wataƙila da rayuwarta bata watse ba. Sai dai kuma babu wanda ya san gaibu, saboda sanin gaibu sai Allah. To ai masu iya magana dama suka ce da na sani ƙeya ce, kuma maganin kar a ƙara, kar a soma. Yau dama a duk wannan da na sani na Firdausi, me ya kai ta? To dama dai son zuciya ɓacin zuciya, kuma kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. To ku biyo ni a cikin labarin Kowa Ya Daka Tabado domin jin labarin Firdausi.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.